Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba kashi na 41. Hajiya ta ce, sai aka yi yaya? E, Zainu ba ɗan cikin gidan nan ba ne, sai me? Shi kuma ɗan cikin gidan nan akan shi 'yan aiki nawa aka sauya. Yaron da bai iya riƙe kansa ba akan mata shine abin tashin hankali dan an kashe kare an watsar da shi. Wai ma gaya min, yaran da kike so wani irin masifa ce basu janyo wa mutane ba? Su ɗin yaran da kika haifa a cikin gidan nan, waye Abdulmalik ya mora a ciki? Banda masifa da bala'i, me suka janyo masa? To sai me dan ba ɗa bane a cikin gidan nan? Ye, sai aka yi yaya? Daga haka Hajiya ta koma ɗakinta. Yanzu ba ta shayin kowa ya san Zain ba ɗan cikin gidan ba ne ba, domin an kai ta makura. Haka Hajiya Umaima ta tada bori da bala'i har Alhaji Abdulmalik da Alhaji Uwaisu suka fito masallaci. Nan ta gaya musu an ɗauko shege zai kashe musu ɗan cikin gida. Kansa a ɗaure Alhaji Uwaisu ya ce mata, Umaima, ki mana bayani yadda za mu fahimce ki. Zain ya kama Muhiddin ya yi masa dukan mutuwa, yanzu haka suna asibiti. Ɗan iskan yaro ba jinin gidan nan bane ba. Ku tambayi Hajiya Umma da Abida, sun san Zain ba jinin gidan nan bane ba, amma suka rufe mu. To dan waye, waye sani, ta faɗa tana kuka da ihu. Alhaji Abdulmalik da Zain da Alhaji Uwaisu Zain fat ɗin mahaifiyarsu suka nufa. Tana zaune ta saka ruwa zafi a gabanta tana sha. Kallonsa ta yi tana mai ɗauke kai, sannan ta ci gaba da shan shayinta. Hajiya, me yake faruwa ne? Wai Zain ba ɗan cikin gidan nan ba ne? Eh, ba ɗan cikin gidan nan ba ne ba. Akwai wani abu ne don kare ne shi a matsayin ɗanka? Babu ko ɗaya, Hajiya. Kuskure ne idan an riƙe wanda yake da buƙatar taimako? Babu laifi, Hajiya. Kuskure ne na hana matar da take kuka na share mata hawaye a madadin hawayenta? A'a, baki laifi ba, Hajiya. Kin zama cikakkiyar uwa ta gari ne wacce ba iya yaranta kaɗai take tsayawa ba, yaran wasu ma za ta riƙe su hannu biyu. Alhamdulillah da kuka fahimci haka. Kar wani ya kuma magana akan Zain, muddin ni na haife ku. Insha Allah Hajiya, babu wanda zai kuma magana a kansa. Sannan suka yi mata sai da safe suka watse. Hankalin Abida ya kwanta, ta mata abin da bata taɓa zata ba. Don haka tana zaune har Anti Ruƙayya ta shigo. Ruƙayya, ya jikin Aisha? Ni ma yanzu nake kiran su ba su ɗauka ba. To Allah ya fitar da mu kunyar mutane. Amin ya Allah. Daga haka ta yi shiru sai lokacin mama ta shigo wurin Hajiya. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce mata, kin kyauta Talatu, sai dai a yadda kike so Allah bai so hakan ba. Insha Allah yadda kika yi Umaima ta ji haka ita da hannunta da bakinta za ta saka ki kuka. Kar ki rena allura komai ƙanƙantarsa, don ita ma ƙarfe ce. To Hajiya, me na yi kuma? Ta faɗa cikin jin haushi. Gaskiya ban ga laifin abban Amal da ya ce kar na zama ɗaya daga cikin mata masu rena ƙimarsu ba. Na ji haushi Hajiya, amma daga jin wannan labarin Zain na fahimci Uncle Bashir yana nufin na zama matar rufin asiri ne da za ta ɓoye komai ko da zai kashe ta. Maman Fatima, kin yi kuskure babba, ko da kuwa Zain a titi kika tsinto shi ba za ki sake maganan nan ta fito ba. Sai dai ma ki yaƙi duk wanda ya so fitar da ita. Na ga lokacin da kika hango Umaima tana zuwa sannan kika fara magana. Sannan me ya riba ki idan aka ce Zain ya bar cikin gidan nan? Zain bai taɓa roƙon ko da Uncle Bashir ba, balle har idan baya nan gidan ya tagayyara. Zain bai taɓa sata ba, asali ma shi ne yake ba wa masu buƙata daga gare shi. Amma lokaci guda saboda hassada da ƙyashi, ɗa kika ɗauke shi ne oho. Ban ce kar ki ji haushin aurensa ba, da a ce kin yarda Zain ɗa ne a wurinki, wallahi billahi azim Zain babu abin da zai yi sai ya sanar da ke. Amma once kin gaza nuna masa ke uwa ce, kuma kina baƙin ciki da samunsa, gaskiya kin yi kuskure babba wanda za ki yi kuka a nan gaba. Sannan ta juya ga Hajiya ta ce mata, Hajiya, ki yi haƙuri, insha Allah ba za mu bar shi ya yi maraici ba. Mu ɗin nan mu kaɗai mun ise shi mu maye masa gurbin uwa. Sake kiran layin Abul ta yi, ya shiga. Anti, muna nan lafiya, an kai ta wani ɗaki, Majnun ya hana ni shiga, sai ko idan ya zo amsar abinci. Oke, wani asibitin ne? Muna cikin 44 ne. Wai dole sai da gate pass ake shiga ne? Eh wallahi dole sai da shi.
Hajiya, kin ji suna asibitin su na sojoji ne. Don haka ba zai yi mu shiga ɗin ba sai an samu gate pass tukunna. Bari na kira abban Amal na ji yadda Muhiddin ɗin yake. Haka ta kira baban Amal ta tambaye shi ya mai jiki, ya ce mata da sauƙi, sannan ya ce mata gashi nan ma a ƙofar gidan yayyinsa. A wajen Alhaji Abdulmalik ya zuba masa idanu. Bashir, kana ɓoye min wani abu daga al'amarin Zain. A'a, ban ɓoye maka komai yaya, sai dai idan ka ji wani abu ni kuma zan maka ƙarin bayani. Zan ba jini na bane ba? Kallonsa Uncle Bashir sannan ya ce masa, yes, ba ɗanka bane ba, ya faɗa mishi cike da ƙwarin gwiwa. Kamar zai faɗi haka suka riƙe shi. Me yasa? Me ya faru? Ya aka yi Zan bai kasance ɗana ba? Ka yi haƙuri, kai ne ka saka Hajiya ta yi haka. Shekaru 30 da wani abu, saboda Abida ba ta da ɗa namiji, ka yi ta wulaƙanta ta. Lokacin da ta samu cikin nan kowa ya saka buri akan za ta haifi ɗa namiji, amma sai Allah ya yi ikonsa, ɗan da ta haifa ya zo babu rai. Lokacin idan baka manta ba, ai ka ce ba za ka asibiti ba muddin ta haifa maka ɗiya mace. Don haka Allah ya tashi ikonsa sai ya bata namiji, amma bai zo da rai ba. Don haka muka shiga damuwa matuƙa. Muna cikin wannan yanayin aka kawo mahaukaciya daga gari tana naƙuda, babu danginta, babu kowa nata. Muna cikin namu damuwar matan nan ta haihu, sannan aka neme ta sama ko ƙasa aka rasa ta, ta gudu ta bar jaririn yana kuka. Shine Hajiya ta amsa ta ba wa Abida, ni na cike komai a matsayin uban Zain domin ai kai ka ƙi mu, wai su kuma baya gari. Sannan muka fito da yaron, ashe a lokacin Abida ta farka har an gaya mata ɗan da ta haifa ya koma. Mu kuma ba mu san da hakan ba, muka kai mata, da ƙyar ta amince ta amshi Zain domin ta ce ita ba za ta riƙe shi ba domin ta san nata ɗan ya riga ya koma ga Allah. Sai muka tuna mata gorin da Umaima take mata, don haka ta amshi Zain, amma wallahi har muka bar asibitin ta ƙi yadda ta bashi ko da mama ne. Ƙarshe sunan ta haihu ne kawai. Ni da Hajiya mu muke riƙe da Zain, hatta mamarta ta ƙi bashi, Hajiya ta yi renon shi da nonon akuya. Tana mai fatan ya zame wa kowa sanyin idaniya. Har girman Zain, Abida bata taɓa cire naira ɗaya ta kashe wa Zain a matsayinta na uwa ba, amma shi a haka babu abin da za ta nema wanda ba zai iya mata shi ba, sai dai shaƙuwar shi ta Hajiya ce, haka kuma soyayyarsa ta Hajiya ce. Idan baka manta ba, lokuta da dama Hajiya ta sha haɗa kayanta da na Zain ta ce za ta bar gidan nan, to saboda haka ne, domin idan Zain ya fahimci haka, rayuwarsa da farin cikinsa za su ƙare. Please, ko da za ka ƙi shi, kar ka nuna masa yadda zai damu, don Allah don Annabi. Kifa hannu baban Zain ya a fuskarsa ya fashe da kuka yana cewa na yi asarar ɗa ɗaya tamkar da dubu, shi yasa baki ɗaya duk inda ya saka ƙafa nasara da ɗaukaka take bibiye da shi. Ba gama garin yara ba ne, tabbas ba iya haka alaƙar ta tsaya ba. Akwai wani abu da ya kawo Zain cikin rayuwarmu, ya faɗa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Tabbas duk abin da ya baka tsoro wata rana zai baka tausayi. Bai taɓa zata wofantar da yaron da ya yi zai ƙaunace shi sama da wanda ya haifa da cikinsa ba. Bai zata Zain zai yi kukan baƙin cikin rashin kasancewar Zain ɗin ɗansa ba. Sai yanzu da yake jin kamar ya ɓoye Zain, ya juye jinin jikinsa ya ɗura masa nasa don a siffanta Zain a matsayin zuri'arsa. Ya yi imani nasararsa tana tare da Zain ne. Shi yasa ko da wasa bai taɓa nuna takaicinsa a filin, ya fi barin abin a cikin ransa, amma tabbas ya yi asarar ɗa guda. Haka ‘yan uwansa suka yi ta rarrashinsa suna ba shi haƙuri, sannan Uncle Bashir ya yi masa bayanin abin da ya haɗa Zain da kuma Muhiddin. Mai yasa bai kashe shi ba? Irinsu ba su da wani amfani, sai dai kawai a kashe su a cikin al'umma. Matar aure zai shiga ya keta alfarmarsa, lallai Zain bai min adalci ba da ya bar shi a raye, wallahi na ji zafin hakan. A can asibiti kan da ƙyar Zain ya bari maza suka yi treatment ɗin Titilofemi. Fitowa ya zauna, Abul ya ce masa, ya take ciki? Suna ciki shegu suna ƙare mata kallo. Amma Zain, kai ka ce ba ka santa. Ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai, saboda yadda Zain ya juya yana kallon sa ya sa shi ba shi haƙuri da sauri. Kawai na damu ne saboda igiyar aurena da take kanta. Ba don haka ba, Uncle Bashir zan zarga da an cuci rayuwata. Sake baki Abul yana kallon Zain kafin ya ce masa, me ya makomar aurenku? Abul ya tambaye shi, duk da a kula yake da baƙin ciki, amma sai ya ga yana da kyau ya ci gaba da rena wa Abul hankali. Me zan yi da sauran ƙarti? Kawai babban baƙin ciki na da Uncle Bashir ya saka kuɗi mai shegen yawa ya auro min wannan abin. Zain, ba na son shegantaka. Matar da kake dukar ɗan uwanka a kanta shine kake cewa wannan abin?
Kai, ni fa bana son ta, kawai na riƙe ta ne. Kuma kai fi sabilillahi, idan ka ga wani zai ci mutuncin aurenka, ya za ka ji a zuciyarka? Ina sai inda ƙarfi na ya ƙare. Don haka ina bayan ka da ka kare martabar aurenka. Ai ita ma za ta ji a ranta lallai Hausawa sun san darajar matansu. Kawai Nano, dan dai babu kyau ne da na ce tun da baka son ta ka sake ta na aure ta. Amma na yi wa kaina alƙawarin ba zan taɓa auren iyalinka ba har abada. Wani ɓoyayye ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ce, ka rubuta ka ajiye, ba zan taɓa kula ta ba. Idan ta gama jinyar ta tafi can wurin danginta, ni ai sai bahaushiyar asali. Ayya Nano, ai Uncle Bashir yayi maka gata, wallahi Aisha ba 'yar iska ba ce. Dan Allah kar ka sake ta, wallahi tun fil azal na so ka da ita. Ganin da gaske ba ka santa yasa na fara tunanin neman aurenta. Ba na son ɗaya daga cikin mu ya rasa ta ne, shi yasa. Dan uwana, rabin rayuwata, na yarda da kai, amma son Aisha ta hana ni yarda da kai. Ni zan gaya maka, Aisha ba 'yar iska ba ce. Rigar aro ta yafa. Taɓa baki yana faɗin, ka san me? Ni fa ba na son yarinyar nan, kamar zuciyata za ta buga idan na kalle ta. Uncle Bashir ya cuce ni. Shiru Abule, gefe na zuciyarsa tana kai ya yarda da Zain, wani gefe yana gaya masa ya yarda da batunsa. Dan ai ba yau ya fara faɗin hakan ba. Allah na tuba Zain, me zan maka ne ka so Aisha? Kallon sai sannan ya ɗauke kansa yana faɗin, sakinta zan yi. Dan dai kawai Uncle Bashir zai ci ubana ne, amma tabbas da zan sake ta na auri 'yar mutanen kirki. Nani, kana sake ta wallahi Hajiya za ta aura maka Deluwa. Ga ta kyakkyawar gaske kamar doya. Don ubanka ba gara Deluwar ba da wannan kwashi kwaram ɗin. Kai da Allah matsa, ni me zan yi da wani? Wallahi gara Deluwar, zan fi karɓar ta hannu biyu. Lallai kuwa, to wallahi ba za ka mata kishiya ba. Idan ban ci ubanka ba Allah ya tsine man albarka. Tsakanin Abu da Zain aka rasa waye sha-sha-sha, domin tsakanin da Allah Zain ya mai da shi sakarai, shi kuma ya nace sai ya taushi Zain ya zauna da titi. Sai botsare masa yake yi, shi kuma gashi cikakken ɗan duniya. Na gaya maka wallahi ko hannunta ba zan taɓa riƙewa ba. Ku ji son kai. Duk uban da ya ganka haka ya san kana son ka, kuma sai na gaya wa Hajiya. Bari na gaya maka, ba Hajiya ba ko ma waye, ba zan taɓa koda kallonta ba. Idan ta ga dama ta yawo tumbar a gabana, babu abin da zai dame ni. Anya Zain ba asiri aka maka ba? Fitowar likitoci biyu da nurses ya sa Zain ya miƙe ya sara musu. Dr. Zain, ashe matar kama likita ce. Kafin ta yi bacci ta gaya mana kanta ya bugu, tana buƙatar x-ray. Sannan a duba daidai wuyarta akwai buguwa. Gaskiya kun dace, kai soja ƙwararre akan sinadarin makamai, ita kuma likita ƙwaƙwalwa, perfect combination. Da sauƙi, zuwa gobe za a mata hoton mu ga abin da za mu iya. Allah ya sa babu wata matsala. Na gode Dr. Barau Duniya, ya miƙa masa hannu bayan ya sara masa. Thank you Dr. Ɗanladi Shegiya. You're welcome Zain Malik. Sai da suka wuce Abul ya ce masa, amma mutanen Saudan Kaduna ne ko? Eh, duk da bai da niyyar dariya sai da ya dara. Zuwan wani likita shi ma sanye da kayakin sojoji ya ce, Dr. Zain, na'am Dr. Dola mai laya. Suka sara wa juna, sannan ya tambaye shi waye ba shi da lafiya, ya ce masa madam ce. Dr. Zain, kayi aure ne babu labari? An ɗaura ne, amma insha Allah next month za a yi bikin. Ai za mu zo mu sha shagali kuwa. Na gode. Bayan likitan ya wuce, Habul ya ce masa, ban gane shagalin da za a yi ba, amma dai ka san dole a yi biki ko? Ko so kake yi idan ta haifa min ɗa a ce masa ɗan gaba da Fatiha? Amma Zain, kana ƙara bani mamaki, cewa kai fa ba za ka haɗa koda makwanci da ita ba. Eh mana, kawai dai na faɗa ne, ya faɗi maganar yana gallawa Abul harara. Bai taɓa sanin Zain yana da ɗaurin gindi har haka ba, domin ya zata yadda yake matashin nan bai kai shi shekaru ba, irin ƙananan sojojin nan ne da za ka taɓa suka kwana lafiya. Sai gashi ya ji daga fadar shugaban ƙasa ake ba shi duk wata alfarma da yake nema. Shi yasa da ya fara tunanin ɗauke ta a wurin workshop ɗin ya fahimci Zain ya san da shirinsa. Sai gashi ya bayyana once ya lalata masa shirinsa. Yau sai gashi cikin ikon Allah ta fito za ta gudu, ta faɗa motar taxi. Yaransa suka biyo su, bayan sun gaya masa ya ce su tsayar da motar su ɗauke ta. Haka kuwa suka yi, suna tsayar da taxi ɗin suka nuna mata bindiga, babu musu ta fito. Me na yi muku? Mu je za ki ji duk abin da kika yi mana.
A hankali ta sunkuyar da kanta, hawaye na zubo mata, ta shiga motar suka wuce da ita. Tun daga lokacin da ta shiga motar bata kuma sanin inda kanta yake ba. A ranar basu kwana a Kaduna ba, suka wuce da ita Edo. Sai washe gari suna isa tana barci, wani gida ne a can gidan gonar sarki aka kai ta aka ɗaure ta. Wayarta ya ɗauka da yake kashe kunna, sannan ya kira Zain. Yana kiran shi kuwa ya ɗauka ya ce mata, "Ya jikin naki?" Ba ita bane ɗan saurayi, wannan mijinta ne mai jiran gado. Sabon sarkin Edo, Prince Imad. Aukace tana hannunka. To ai shikenan, ka ci gaba da riƙe ta, ba damuwa, ita ta zaɓi zama da kai. Don haka ina taya ka murna. Shi a tunanin shi Zain zai masa hargagi ne, sai ya ga ya ma kashe wayarsa abinsa. Ɗakin da take ya nufa, ya falla mata wani mari sai da ta farka. Ya kuma kifa mata wani marin da ya sa ta tuntsira. Dama sun ɗaure ta ne akan kujera. Buɗe idanunta ta yi domin da bata ji zafin marin ba sakamakon ƙarfin maganin da suka shaƙa mata. Ruwan ƙanƙarar da yake cikin bokiti ya ɗauka ya juye mata a kai baki ɗaya. Wani irin kuka ta saka tana ƙara jin tashin hankali kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ta fito. Cikin wahaltaccen yanayi ta ce, "Zain," ta faɗa da ƙarfi. Sake ɗauke ta da mari yayi ta kuma faɗuwa, sannan ya ɗago ta yana faɗin, "Kin san da shi kika gudu daga gare shi? Ai na jima ina kulafucin kama ki. Ɗan iskan yaron nan ya hana mun sakat. Ina sane da ke sarai, shi ya sa ma na yi ta binki har na samu na kamo ki. Dan kin fi kowa gata shine har da kawo min lauyoyi 30 cikin masarautarmu da goyon bayan alƙalai. Aka ƙwace ki daga hannunmu. Ai na gaya wa kakana sai na ɗauko ki, ya kira ni da suna rago. A kanki ya yi baƙin ciki da zan bai fito daga cikin zuri'arsa ba. Don haka na kawo ki nan, na ajiye ki, nan da kwana 3 za ki zama matata. Kai jakin ina ne? Ina mata aure zaka kuma neman aure na? Kuskure ne, kamo ni da kai shine babban tashin hankalinka. Ka yi ta gudu tun kafin namijin gaske ya zo. Shawara na baka kyauta." Dariya ta bashi ya ce mata, "Shi namijin da kike kirari shi ya ce in tafi da ke, me kuma zai yi da ke? Waye zai iya zama da mugun halinki? Banza, karuwa, 'yan lesbian kawai." Ya taso zuwa gabanta ya durƙusa yana dariya. "Bari na kira shi ki ji da kunnenki." Yana kuwa kiransa ya ce masa, "Da alamu ka koya wa karuwa ka jarumta, don da ƙwarin gwiwarta take gaya min cewa za ka zo bayan kai kace min na ta riƙe ta. Eh, ka yi yadda kake so da ita idan ya yi maka, amma ka ci a hankali domin akwai inda idan ka taɓa ko ka ce za ka ci za ka iya faɗuwa ƙasa gawa." Zain ta kira sunansa, "Me tun da kika iya barin inda kike cikin tsaro da kariyar Ubangiji, me kuma zan miki yanzu? Ha, ga ki ga zaɓin ki nan ai, sai ki ta zama tare da shi," ya faɗa yana kashe wayar. Domin ya rasa wani irin rashin ji take ji da shi. Ya ce ta zauna amma ta ƙi, kamar ya san nufinta kenan ya sa ya jefa agogonsa cikin jakarta. A lokacin da yake waya da Iman, yana da damar da zai ƙwace ta, amma baya da ra'ayin hakan sai ta gane bata da hankali tukuna. Sannan ta fahimci kuskurenta sai ya wani abu a kai. Sai dai ya yi alkawarin duk ranar da ta dawo hannunsa sai ta yi kwana 3 yana riƙe da ita, amma ba zai taɓa lamuntar taurin kai daga mace ba. Ba zai yiwu ba ta juya shi da ɗanyen halinta ba. Gara shi ya juya ta, shi ne sama da ita. Imad ya zata Zain zai miƙa al'amarin ga hukuma tare da 'yan jarida, sai aka yi rashin dace, Zain bai yi wani motsi ba. Wasa-wasa sai da ta kwashe kwanaki 3 banda baƙin azaba da mari ba ta amsa komai daga Imad, ga tarin yunwa da take addaba wa 'ya'yan hanjinta. Duk da yana son ya kwanta da ita, sai dai wani irin kuka da take yi tana neman kashe kanta ya sa shi haƙura da ƙudurinsa. Kwana 2 Hajiya bata ganinta kuma bata ganin gilmawarta. Hakan yasa ta ce, "Zaini, ina Aishatu take ne? Na ga ta wurin danginta, idan na barta a wuri na ma razana take yi tana cewa zai kashe ta. Kai dai ɗan nan an yi ɗan banza wallahi. Sai ka ce ɗan taure, sai da ya raba yarinyar nan da gidan nan sannan hankalinsa ya kwanta. Kai Allah ya mana magani. Dan Allah ka je ka dawo da ita. A idan na tafi zan wuce da ita South Africa idan na ɗauke ta daga can ne. Shi yasa ba zan je in ɗauko ta yanzu ba sai ta ɗan ƙara kwana 2. Ni za ka yi wa shegantaka kenan. Sai dai ka dawo mana da ita a yi suna kenan ko? Nufinka kenan shine kake za ka tafi da ita wata ƙasar Turawa ko? Ko me kake nufi?" Ta tambaye shi tana kallon sa. "Hajiya, ni da bana son ta, ina zan kai ta? Me zan yi da ita? Kawai za ta zauna ne har na gama aiki na sai mu dawo tare. Sake baki tai tana mamaki rashin kunyar Zain. To sandu waliyi, Wato za ka yi ta kallonta ne kamar Ashabul Kahfi ko? Sannu Shehu ɗan Marina, to ba za a yi haka da ni ba. Tun wuri a yi biki ka tafi da ita, amma babu maganar za ka tafi da 'yar mutane. Salon ka je ka ɗebo mana mata ka da ita da ƙaramin ciki, to wallahi ba da ni ba. To amma Hajiya, ni fa dama can ba son ta nake yi ba. Kawai Uncle Bashir ne fa yi mun dole. Ta ya kike wani magana wani ƙaramin ciki ana zaune lafiya? Ko ba dole ba Zainu? To ungwana ka ta ware hannunta biyu tana bin sa da zaki. Sannan ta ce, ka ji ɗan banza, za ka ce min wai kai baka son ta ne? Dan batun wannan kana shiga ɗaki da ita za ka manta baka son ta? Ai al'amarin mace ɗan nan ya wuce wasa. Ni dai na ce o'o, ya faɗa yana juya mata baya. Ai kuwa ta ɗauki mafifici ta maka masa a baya. Uwa ka da o'on na ce ko? Na ce uwa ka da o'o. Biki babu dai fashi, sai dai kai yanda za kai. Ba ni da kuɗin kayan lefe. Eh, babu fashi, ubanka ya zo ya haɗa maka kayan lefen. Mu haɗa ƙarfe da ƙarfe mu haɗa maka. Kuma na saka maka sarƙar da Alhaji ya saka min tun lokacin aurena, lokacin zuwansa aikin haji na ƙarshe kafin a haife ka. Hajiya, ki bar abinki, kar ki saka min, ni ma zan saka nawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ga rashin kunya da rashin mutunci Zainu, kuɗin ubanka yau na ga abin da ya ishe ni bai ishi kowa ba. To na ce zan saka maka nawa shine zaka hana ni? Cikin ƙunƙuni ya ce mata, ni fa ba zan yarda ki saka min abinki a cikin kayan aure na ba. Iye, gara ki kai wa 'yan bola jari su saya su baki alawar auduga. Ya fi miki sauƙi. Ai kuwa ya bata haushi, ta ɗauki sauran ruwan kofi ta watsa masa tana ƙara bin shi da harara. Miƙewa yana faɗin, kina saka wallahi zan yi watsi da shi. Zainu zo nan. Sai ya tuna idan yana yaro yana mata laifi ya rasa yadda za ta yi da shi, sai ta ce masa Zainu zo nan. Yana zuwa kuwa za ta sake mishi duka a bayansa. Ai kuwa sai ga shi gote-gote ya je gabanta ya tsaya. Ta samu bayansa ta yi ta ɗirka masa duka tana masifa, sai dariya yake mata. Allah ya shirya mun kai. Ya fita ya nema ta dariya. Wasa-wasa sai da Titilo Femi ta kwashe kwana 10 cir a hannun Imad. Zan bai taɓa kiransa ba. Komai take buƙata za a mata, amma baki ɗaya ba ta da nutsuwa. Idan kuwa Imad ya zo ya yi ta bata wahala kenan. Sannan ya tafi ya sa. Ko da ya gaya wa kakansa da bokansu, a kai tsaye bokan ya ce masa kar ya sake ya taɓa jikinta da sigar neman wani abu, domin zai iya lalata musu shirinsu. Ita kuma ya hana ta sallah, duk wanda zai tsaya a gurinta sai ya tabbatar da bata sallah. Da wannan suka samu damar nukurkusa ta har ta yi laushi, gashi babu abinci, an gama shirya komai saura ita. Wura mishi idanuwan Uncle Bashir yana faɗin, kana tunanin Allah zai barka ne? Wallahi kana santa, kana matuƙar santa. Ka daina ba wa zuciyarka wahala, ka tafi ka ɗauko matarka, domin za ka kashe kanka ne a banza. Juya masa baya yana faɗin, she does not deserve me. Kawai ka bar ta ta je ta yi ta ji a jikinta, amma baka da hankali. Idan ya mata wani abu ba, trust me, babu abin da zai faru da ita. A kan shimfiɗar aurena babu abin da zai taɓa faruwa. Ai shi ba waliyi ba ne da zai zuba mata idanu ka yi tunanin ba zai mata komai ba. So ka yi nazarin abin da zai iya faruwa. Ni dai shawara na baka. Kamar wanda aka yi masa allura ya miƙe, ya ɗauki waya sai kira Kaftin Musa Gaddafi ya ce masa, Kaftin, ina buƙatar jirgi yanzu yanzu nan. To an gama. Sake kiran layin AY ya yi cikin nutsuwa da wani irin sangarta da bai taɓa sanin yana da ita ba. Ya ce, amma alfarma, zan yi wani abu ne please. An yi maka, Allah ya baka nasara. Amin ya Allah, na gode sosai. Haka ya kashe wayar yana kallon Uncle Bashir, sannan ya miƙe yana ɗaukar jaket ɗinsa yana faɗin, ka yi farin ciki kawuna. Munafuki, idan ban yi ba, ai kai ka yi lokacin da ka ɗauki 'yar mutane ka wuce da ita Kinkinau. Ka yaga ta son ranka. Ban sani ba, don haka wallahi ka yi hankali, domin abincin wandonka ba na ƙananan mata ba ne, na manyan mata ne, so ka lallaɓa musu ya. Uncle Bashir, yaushe ka zama haka? Zama da kai da Abul ya lalata wa Hajiya autanta mutumin kirki. Taɓa baki ya yi sannan ya ce masa, ni ba ɗan duniya ba ne, don haka ba za ka ji komai a bakina ba. Ina maka fatan shirya Uncle Auta. Wurga masa wani kwali yayi yana faɗin, da zuma ake sha, amma da ruwan zafi za ka iya duba jikin kwalin, yana da kyau sosai. Oke, na gode Uncle Auta, ko ba komai ka taka muhimmiyar rawa a ƙarƙashin inuwar aurena. Ya juya bar falon yana murmushi akan abin da Uncle Bashir ɗin ya faɗa. Masu sauraro, bar mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.